Alheri. Mita 99.3 zangon FM.
Marhaba muryar Alkhairi 99.3 FM FM FM.
If you ask me about love and what I know about it, my answer would be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way.
Assalamu alaikum masu sauraronmu, ina muku lale marhabin da sake saduwa da mu a cikin shirin Tanmiyatul Umma, wato ci gaban al'umma. Shiri ne da yake gayyato malaman addinin Musulunci, masana zamantakewar al'umma, masana ilimin kimiyya da fasaha, da duk wasu ƙwararru a ɓangarori daban-daban na rayuwa, inda muke tattaunawa da su su ilmantar da mu akan al'amura daban-daban da suka danganci addininmu da zamantakewarmu, wanda za su kawo mana ci gaba baki ɗaya. Kuna tare da mu kai tsaye daga studiyon Marhaba mita 99.3 zangon FM da ke kan titin Star Avenue a Kukumnemle. Sunana Idris Abdallah Bako. To, yau 6 ga watan Maris shekarar 2016, ƙasar mu Ghana tana bikin cika shekaru 59 da karɓar 'yancin kai. A madadin ƙungiyar ICODES da duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan shiri, muna yi wa jama'a baki ɗaya barka da samun 'yancin kai. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka Ghana, ya ƙara mana zaman lafiya. Sannan kuma da yake muna cikin shekarar zaɓe, ya Allah ka sa a gudanar da zaɓe lafiya da kwanciyar hankali, ka zaɓa mana mafi alheri. Ƙasashe da suke fama da tashin hankali kuma faɗin duniya baki ɗaya, Allah ya kawo musu zaman lafiya, amin.
And me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free.
To sabili da wannan biki na murna da muke ciki na samun 'yancin kai, shirinmu na yau zai ta'allaka ne akan haka. Za mu kira ƙwararru da masana daga fannoni daban-daban domin su ƙarar da mu. Jama'a, duk rana irin na yau masana da yake kun riga kun sani a kafofi daban-daban sun yi fashin baƙi game da Ghana a da, kafin 'yancin kai, bayan 'yancin kai, da kuma yadda za a fuskanci gaba. To alhamdulillah, mu kuma a wannan kafa tamu, wannan shiri zai mayar da hankali ne ga al'ummar musulmai da zangonninmu bayan samun 'yancin kai. Ina muka faɗi, ina muka tashi, kuma yaya za mu fuskanci gaba. Domin haka a wannan shirin namu na yau za mu kira wato masana daban-daban. Allah yadda za mu kira Malam Muhammad Abbas, wanda yake malami ne a sashen kimiyyar siyasa ko kuma wato political science a turanci a jami'ar Kwame Nkrumah, wato KNUST kenan da ke Kumasi. Haka kuma in Allah yadda za mu kira Sheikh Usmanu Bari, wanda yake masani ne kan tarihi kuma marubuci ne, ya rubuta littattafai da dama na tarihi da addinin Musulunci, sananne ne a gare kuma sauraron mu. Kuma za mu kira wato Sarki Umaru Baba Isa, wanda yake shine jami'i mai hulɗa da jama'a na majalisar sarakunan gargajiya na zango ko musulmai, wato na jihar Greater Accra. Haka kuma za mu kira wato Irbad Ibrahim, wanda yake masani ne a harkokin tsaro kuma mai fashin baki ne na siyasa. Duk waɗannan sanannu ne a gare ku. Insha Allahu da su za mu yi hira yau, za su ilmantar da mu, su fahimtar da mu wasu abubuwa da muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba baki ɗaya. Duk wanda yake da tambaya ko gudunmawa akan abin da muke tattaunawa ya iya aiko wa ko kuma ta aiko a kan lambar WhatsApp, wato 024 650 6845. Zan sake maimaita wannan lamba domin ba lambar da muka saba bayarwa ba ce a kullum. Wancan wayar tana da ɗan matsala. Wannan sabuwar lamba ce, bara in sake maimaitawa: 024 650 6845, 024 650 68.
45. Don Allah jama'a masu sauraron mu, ba za a kira wannan lamba ba ne, WhatsApp kawai za a yi a aiko da saƙo, mai shi ya rubuta suna da unguwa da saƙon shi. Idan tambaya ne, insha Allah yayin da muke tafiyar da shiri, duk wanda yake a kan layi, in Allah da za mu jefa mai tambayar da kuka aiko kuma ya amsa muku da ikon Allah. Kada ku yi nisa da akwatunan rediyon ku, ku karkaɗe kunnuwanku domin za ku ilmantu da ikon Allah.
You and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time
To, a halin yanzu muna nan muna ƙoƙarin samun malaminmu na farko, amma kafin mu same shi, bari mu ɗan waiwaya baya a taƙaice mu kawo tarihin siyasar Ghana bayan samun 'yancin kai. Kamar yadda kuka sani dai, Ghana ta samu 'yancin kai a ranar 6 ga watan Maris shekarar 1957, inda shugaba Kwame Nkrumah ya zama Prime Minister a ƙarƙashin jam'iyyar CPP. A 1960, Ghana ta zama jamhuriya, wato inda Dr. Kwame Nkrumah ya zama shugaban ƙasa. A shekarar 1966, sojoji suka yi wa Dr. Nkrumah juyin mulki. A shekarar 1969, sai Ghana ta sake dawowa ga mulkin dimokuraɗiyya, a inda Dr. K.A. Busia a ƙarƙashin jam'iyyar PP ya lashe zaɓe, ya zama Prime Minister a jamhuriya ta biyu. Gwamnatin Dr. Busia bai jima ba, domin kuwa sojoji a ƙarshen, wato a ƙarƙashin jagorancin Kanal Aiki wato Acheampong, suka yi masa juyin mulki a shekarar 1972. Muƙaddashi ko kuma wato mataimakin shugaban Acheampong, Lieutenant Janar Akuffo, wato ya kawar da gwamnatin majalisar koli ta soji ko kuma Supreme Military Council kenan a turanci, wanda yake Acheampong yake jagoranta a lokacin. A ranar 4 ga watan Yuni 1979 aka yi wa gwamnatin Lieutenant Janar Akuffo kuma juyin mulki, wanda yake yawancinsu ƙananan sojoji ne suka yi a ƙarƙashin jagorancin Flight Lieutenant Jerry John Rawlings. Daga bisani aka ƙirƙiri wato gwamnatin Armed Forces Revolutionary Council ko kuma AFRC, wato AFRC a taƙaice. A cikin wata 3 da mulkin AFRC a ƙarƙashin jagorancin Flight Lieutenant Rawlings, aka miƙa mulki ga farar hula, inda aka gudanar da zaɓe, aka zaɓi Dr. Hilla Limann a jam'iyyar PNP. Aka miƙa masa mulki a ranar 24 ga watan Satumba 1979. A ranar 31 ga watan Disamba 1981, sai Flight Lieutenant Rawlings ya sake yin juyin mulki, ya hau kan karagar mulki har zuwa shekarar 1992. Tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1992, wato a jamhuriya ta huɗu, Ghana ta samu zababbun shugabanni daban-daban har huɗu zuwa yau. Wato su ne a tsakanin 1992 zuwa shekarar 2000 akwai shugaba Rawlings wanda ya yi wa'adin mulki biyu, shi kuma sai ya miƙa wa shugaba John Agyekum Kufuor na jam'iyyar NPP a shekarar 2000, inda ya zama shugaban ƙasa na biyu a jamhuriya ta huɗu. Shi ma shugaba Kufuor ya yi wa'adi biyu, wato shekara 8 akan mulki. A zaɓen shekarar 2008 sai shugaba wato Farfesa John Evans Atta Mills ya lashe zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar NDC, amma shugaba Mills bai ƙarasa wa'adinsa ba, rai ya yi halinsa. Sabili da haka aka rantsar da muƙaddashinsa wato ko kuma mataimakinsa John Dramani Mahama, wanda yake shi ya ƙarasa wa'adin. Shugaba Mahama ya sake tsayawa takara, ya lashe zaɓe a shekarar 2012, aka rantsar da shi a watan Janairu. Shi ne akan karagar mulki a halin yanzu, kuma zai sake shiga takara a zaɓen da za a gudanar a watan Nuwambar shekarar nan mai zuwa. A taƙaice labarin siyasar Ghana kenan tun daga wato lokacin da aka samu mulkin kai zuwa yau, shugabannin da suka hau juyin mulki da aka yi da kuma shugabannin dimokuraɗiyya da suka hau kan mulki tun daga lokacin har zuwa yau. A halin yanzu muna jamhuriya ta huɗu, kuma muna sa ran za a gudanar da zaɓe a watan Nuwamba. Gwamnati mai ci ne zai ci ko kuma za a samu sabon gwamnati. Duk wanda zai hau, Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alheri, wanda zai ji tausayinmu, ya ji tausayin jama'a, ya yi aiki saboda Allah. Masaninmu na farko wato Malam Muhammad Abbas, wanda yake malami ne a jami'ar KNUST da ke Kumasi, malami ne na political science wato kimiyyar siyasa.
Salamu alaikum, Malam Muhammad Abbas.
Salam.
Mun gode ƙwarai da gaske da muka same ka a daidai wannan lokaci. Yawwa. Kamar yadda ka riga ka sani, a yau ne muna cikin bikin cika shekarar Ghana 59. Amma kafin mu shiga cikin ainihin tambayoyin da zan yi ma Malam Muhammad Abbas, mun samu tambaya ne a kan layi yanzu nan kan WhatsApp. Watakila ko za ka ɗan amsa mana kafin mu shiga ciki. Wani ne yake tambaya kan cewa wai shin ina bambancin Republic da Ghana ta shiga, wato 1960, da kuma mulkin 'yancin kai da aka samu a 1957? Menene bambanci? Duka Kwame Nkrumah ne ke shugabanci a lokacin 1957, sannan kuma aka zo aka ce an zama Republic 1960. Menene bambancin wannan lokacin?
To, tambaya ne mai kyau sosai. Don kowane lokaci inda muka zo wai kamar yadda ka faɗi 1960 Ghana ya samu republic. Sai ka gan kamar mutane da yawa holiday dai suka sani, amma ba su san ainihin me yasa, me ake nufi da republic ba. A kowane lokacin da TV3 ya shiga cikin gari dai kamar kasuwa yana tambaya mutane da dama, shi ya zama abin dariya don da yawa ba su sani ba. Shi yasa tambaya ne mai kyau. A 1957 shi dai muke ce kamar independence, mun samu independence. To wannan independence nan, kamar su waɗanda suka shigo cikin garinmu suke lura da lamarinmu da shaninmu, wato sun bari muna gari, sun bari muna komai cikin kan lamarinmu. Sun bari muna komai kan lamarinmu, wai mu da kanmu mu duba shaninmu, ababen da ke tafiya. To wannan independence kenan, tanka mu da kanmu za mu lura da shaninmu, Kwame Nkrumah shine shugabanmu da zai duba wannan. Amma ba mu fita ƙarƙashin su sosai ba, saboda daga Britain wanda ake kiran shi babban su sarauniyan su nan, ko dai wanda ke kai still ina kula da lamarinmu. Shi wannan lokaci shi Kwame Nkrumah ya zama wani ne kamar prime minister. Shi daga Britain su suka zama kamar su ne da president, kamar wanda ke kan wuri. Shi sa komai za mu yi ma kanmu, shi dai mun kai musu su ma su duba ya yi daidai, ya dace ko bai dace ba. Shi sa yana kamar muna duban kanmu ne, amma suna lura da mu, suna monitor mu, su gan yadda komai mu ke tafiya. Ba mu ya mu yi sa yadda mu da kanmu muke son da zuciyar mu ba da su kuma sun duba cikin yayi ko bai yi ba. To amma Republican shine yanzu mun fita ƙarƙashin su sam, shine ake ce freedom republic, kamar democracy. Yanzu mu da kanmu za mu yi mu elect ba da shanin su ba, ba su da komai cikin shanin garinmu. To bambancin da ke cikin kenan wannan shamu da kishi kamar total freedom kenan, ba mu ƙarƙashin kowa, mun samu kanmu dai yadda ya dace. Amma 1957 wannan mun samu independence ne, kamar sun bar muna gari, amma inda suke so suna lura da lamarinmu, suna da say, inda cikin Turanci za a faɗi, cikin lamarinmu yadda ababe ke tafiya. Amma 1960 nan yanzu ba su da komai cikin wannan, ke ce total autonomy. Mu ke kai mu bai gano su ba, ya yi ko bai yi ba, mu da kanmu ke ababen mu yadda ya kamata.
Na'am, sun wato sun miƙa mana komai kenan da komai, wanda yake komai daga nan Ghana za a tafiyar da shi ba tare da shawararsu ba.
Har wa yau ga yadda yake kenan.
Na'am, mun gode ƙwarai da gaske. Na'am, Malam Muhammad Abbas, sai kuma tambayar mu na gaba. A yanzu, a halin yanzu, tun lokacin da muka samu mulkin 'yanci, muka samu 'yancin kai, musulmai na Ghana a tun lokacin independent zuwa yau mun taka rawar gani a ɓangarori daban-daban. To mu duba a ɓangaren siyasa, a ina muka tashi ko kuma a ina muka faɗi, ina kake ganin muna da matsaloli, sannan a ina kuma muka samu amfani kuma a matsayinmu na musulman Ghana?
Wannan kuma tambaya ne mai kyau, kuma da yake da kyau mu musulmai mu yi karatunsa sosai, don akwai maganan da ake ce in muka sani history mu, yadda muka faro cikin politics mu, yadda muka tafiya har inda muka ke, to sai ka gan kamar shi zai mike cikin ababen da muke yanzu, mu san yadda za mu yi tafiya kuma zuwa gaba. To in ba mu san wannan ba, sai ka gan kamar cikin lokacin da muke ga, sai ka gan mun zo mun rikice, ba mu san ina muka fito ba, ina muka bi, ina muka kai, ina kuma ya kamaci mu fuskanci.
Shi sa tambaya ne mai kyau. Amma kamin mu hamsa shi dai mun duba briefly, don history Ghana ana raba shi ne uku. Akwai wanda ake ce pre-colonial, kamin Turawa su zo muna gari. Sannan akwai colonial kuma, lokacin da Turawa kuma suka shigo muna gari. Sannan post-colonial, lokacin da suka bar muna gari. To wanga iri era uku ga duka, kamar lokaci uku ga duka, wato akwai politics. Kuma Musulmai kuma sun play role cikin politics sosai. Na farko dai kan briefly, kamar yadda na ce briefly, mun duba pre-colonial, kamin Turawa su zo. To, shi ka gan kamar wannan lokacin muna da wani abun da ake ke traditional political system. To wannan shine doki shi kamar sarakai, kamar yadda muke gansu anna Ashanti Kingdom da Ga Mantse da su dai Fanti dai sarakai wannan lokaci su ke lura, don ba Ghana kamar yadda yake yanzu haka. To wannan sarakai nan zaka gan kamar Musulmai sun play role cikin traditional chieftaincy nan sosai. Na dai kira wasu dai kadan. Kamar wannan lokaci Musulmai, don Musulmai da suka shigo Ghana wannan lokaci, saboda karatun Arabiya da rubutu ya bari sun tun iya rubutu, sun tun iya record keeping, kamar dai ana keep record da book. Amma wannan lokaci mu nan ganga, saboda traditional people muka zama, ba mu da irin wannan ilimi. Shi yasa waɗannan Musulmai da suka shigo nan, shi ya bari cikin wannan traditional system, especially na northern region da Ashanti region, to suke da yawa cikin administrators cikin wannan chieftaincy institution nan. Su nawa ne clerks su, su nawa ne secretaries su, su nawa ne accountant su. To wato advisors ma da wani abu da ake kira diplomatic role ga duka Musulmai ke play wannan role in ka read cikin history mu. To wannan role kuma ya yi very important cikin traditional system nan, because ba da wannan ba da komin su bai tafiya yanda ya yi kama da. Shi yasa wannan role nan mai muhimmanci sosai ne wannan lokaci. Shi yasa ya bari ce ana daraja Musulmai a wannan lokaci sosai. To, even ma lokacin fada-fada, yaki-yaki, kamar Ashanti Kingdom hakan da suke fada suna condemn other traditional areas ga duka, wato da ƙoƙarin Musulmai kuma ciki ne. Shi yasa victories da ake ce na Ashanti da su ababen ga duka da ƙoƙarin Musulmai, physical war na Musulmai da kansu sun take part cikin war nan, kuma da rokon Musulmai kuma da malamai kuma suna zuwa yi musu roko da ababe da yawa. Shi yasa sai mu dai ce wannan lokaci pre-colonial era na Musulmai sun play role cikin politics Ghana kamar dai sosai yanda ya yi kama da. To, am da colonial era ya zo, that is wannan lokaci Turawan su suka shigo. Wurin kuma mun samu dai kamar sun play wani role, ko da yake bai kai kamin su shigo ba. Wannan kuma abin da dai zan nuna na farko shine even yaƙin da su Turawan suka yake Ashanti nan duka da ƙoƙarin Musulmai kuma ne. Don sun recruit Musulmai da yawa kamar sojoji. Wannan lokaci sun samu Greater Accra, coastal areas nan duka sun dace da su, amma Ashanti kadai suka yi taurin kai. Shi yasa she aka use Musulmai da dama kamar sojoji har suka iya suka tanye Turawan suka conquer Yaa Asantewaa War nan. Shi yasa wurin Musulmai sun play role kuma, don wannan kuma political role ne, ya yi kamar conquest ne to establish wani political kingdom. Shi yasa role ne da ka shiga cikin history Ghana, Musulmai kuma sun play role wurin. Bayan wannan dai, akwai matsala matsala dai wanda ya zo lokacin colonial era, shi barin role Musulmai na ya je kasa kadan. Na farko, Turawan kasan su da kansu masana ne, sun iya read, sun iya write, accounting nan kuma sun yi shi dai ya fi dai ƙarfin yadda Musulmai suka sani. Sai da su suka zo, waɗannan role da Musulmai ke play kamin su su zo nan duka, sai aka cire Musulmai cikin. Sai ya bari yanzu su Turawan nan ne mutanen su da suka kawo suke waɗannan role. Sai bari political role Musulmai ne ya je kasa sosai. Turawan kuma dai mun tuna sun kawo wani abu da ake kira wai indirect rule. To wannan indirect rule nan, duk da dai suna nan, amma suna gwada cewa suna son su su supervise sarakai nan su da kansu su rule mutanen su. Shi yasa she suka kawo Musulmai nan ƙarƙashin traditional chiefs nan. To wurin kuma she kawo matsala, don da Musulmai nan su suna tanyan su ne kamar equal partners. To amma yanzu she suka kawo su ƙarƙashin su wai su bi dokan traditional chiefs nan. To she Musulmai kuma ya zama musu nawaya, don ka duba traditional chief na Musulmai na gan su kamar yan turaye ne.
Kaga mu saboda Musulunci da Kur'ani da ababe da yawa, shi sa ba ya zama damuwa ba abin da zamu yi mu bi dokan su yadda ya kamata ba. To wurin kuma mun gani ƙoƙarin Musulmai politically. Musulmai mun yi very assertive, kamar mu kuma muna saya matsayin mu tun ba yau ba. Wato yau ma muna gani, in ka duba Hohoe, in ka duba Kumasi sakaran jiya ga duka, even though akwai mushkilan da bai da kyau, amma tankan Musulmai mun kuma muna saya kan grounds mu, muna saya kan kafa mu. To ya tun faro tun wannan lokaci ne da Turawan suke son su sa mu ƙarƙashin su, she mu kuma muka saya kan kafa, muka ce a'a, wannan bai yi, wannan kuma political role ne. Muka ce a'a, bai yi, don wadanga yan turaye ne, mu kuma muna aiki da Kurani, kuma Kurani ma yana kaman Bible ne. To da muka yi haka, she Turawan da kansu suka bincike, suka gan kamar lalle namu nan na bisa, ba su ya su sa mu ƙarƙashin su. Shi sa wurin shi suka daraja mu, suka bari mu kuma laws mu kamar na aurayyan mu da na divorce mu da na raban gado duka kuma ya shigo cikin law a gari. To kaga wurin Musulmai kuma mun yi ƙoƙari kenan lokacin Turawan, don ba mu yadda musu ba, mun tsaya kan hanyar mu har mun bari mu ma abin da Kurani ya faɗi kan wasu hanyoyin mu, shi kuma ya zo cikin law, har wa yau ga muna da shi cikin law sun garin mu. To wannan lokacin ce Musulmai sun yi ƙoƙari sosai politically, suka tsaya da Turawan ga suka bari muka samu ababe yanda ya dace. Yasa colonial rule nan kuma yanda ya je kenan, ko da yake role mu ya je kasa, amma mu ya mu kuma mun saya grounds mu, muka yi ababe kuma da ya dace da ya benefit mu, har wa yau ga muna cin amfanin sa. To yanzu muka fita lokacin Turawa, muka zo independent.
Yawwa, kafin ka karasa, barin kara ma tambaya ɗaya sai ka wrap up gaba ɗaya da shi. Idan ka duba ka ga cewa bayan independent nan shekaru 59 kenan, ka koro mana cewa Musulmai sun taka ruwan gani sosai tun daga baya har zuwa yau, kuma muna samun Musulmai a cikin siyasa har yau, sai karuwa ake yi, amma har yanzu ba mu samu shugaban ƙasa musulmi ba. Kusa da muka kusa lalle shine lokacin marigayi Aliyu Muhammad muka kai mataimakin shugaban ƙasa. Shin kana ganin lokaci ne bai kai ba, ko kuma matsalar daga Musulmai ne ya sa ba mu kai ga samun shugaban ƙasa ba shekaru 59 kenan, tunda mun daɗe har mun a cikin siyasar Ghana? Sai ka hada da wannan tambayar da kuma bayan samun 'yanci, sai ka wrap up gaba ɗaya saboda lokaci. Na'am.
Kamar yadda dai ka faɗi, sai mu ce in ka duba history, shi ka ce lokaci ne bai kai ba. Don kamar yadda na faɗa, abin da ya happen colonial times nan ya koma da mu baya kaɗan. Inda yadda muka faro nan ne, to da na ce lokaci ya tun kai. To amma wannan lokacin nan ya koma da mu baya kaɗan. To abin da ya koma da mu baya ne, Turawan politics da suka kawo nan, wannan daban ne da wanda ke nan tun da. To she Musulmai kuma wannan lokaci ba mu da wannan skills kamar education aka in ka duba Turanci ko English da ake faɗi haka, in baka da shi sosai, sai bari garin ga cikin politics sai yi ma wuya. In ka duba wani abu kamar high skills dai da social status, don Musulmai wannan lokaci ba mu da waɗannan. To daiwan mu, ka duba Musulmai a zango zango mu ma mun shigo gari ne, shi yasa she bari status mu na low, shi yasa participation mu na ana kiran shi ne wai at the periphery, kamar foot soldiers in political parties, kamar wurin voting, kamar dai da ababe da dama. Shi yasa waɗannan ya affect mu. Amma inda ya zo gaba, ce yanzu muka kama education yadda ya yi kama da ce political parties ga kuma suka zo cikin, muka shiga ciki. To shi ga kuma wannan lokaci mun hau bisa da sauri, especially lokacin NDC da suka zo kamar as a party, sun ba Musulmai hanyoyi dai da dama. Mun samu ma wanda ma bai je school ma ba ya become a parliamentarian. Kisa da party system ne ya zo na ya daraja Musulmai sosai, ya bari muka kadan da suka samu education su ababe kuma muka zo cikin yadda ya yi kama da mun yi ƙoƙari inda dai muka kai. Amma in muka masa wuri, don politics na yana ne da wani abu da ake kira skills kamar education da Turanci sosai, because Turancin ya zama currency ne yanzu, da wode dai ababe din da ya kamace skills da zama improve ciki. To wuraren nan ya kamaci mu sa ido. Kaga in muka sa ido wurin, ce bari yanzu yana muka samu hanya cikin political parties ga duka wurin nan za mu bi mu samu national level offices yadda ya yi kama da dama. Amma yanzu gaskiya ka duba akwai levels of participation. Bari dai in faɗi shi a taƙaice: voting, Musulmai muna da ƙoƙari sosai, ya bari yanzu political party nan duka suna bin mun. Ka duba zango, muna da Nasara Club, muna da NDC, duka batun voting suna neman shi, shi sa muna ƙoƙari wuri. In ka duba cikin shigan aikin party party.
Ka duba yawan Musulmai kuma muna da kokari, ko da yake da yawan mu muna da yawa a kasan, amma muna da dai da dama kuma bisan, kuma muna need more wurin so da sun su hold positions yadda ya yi kama da. In ka duba national offices kamar ministers da su ababe kuma, shi ka gan kamar wurin kuma yanzu Musulmai muna kokari wurin, because muna da mutane dai da muke jin sunan su kuma da dama. Shi sa yanzu levels nan duka ana samun mu wurin, ba kamar da ba ne, amma muna need mu increase the numbers wurin. Muka increase, shi ka ga kamar yanzu wannan kuma ya fabe mu, ya daraja mu, ya bari issues mu Musulmai kuma ya shiga cikin national political stream.
Mun gode kwarai da gaske, Malam Muhammad Abbas, mun gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri da ka samu lokaci ka bamu wannan ilimi, mun gode. To jama'a masu sauraron mu, ci gaban al'umma kuke sauraro a tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM. Kuma mun tattauna ne akan bikin samun 'yancin kai da muke yi, inda muka yi hira da Malam Muhammad Abbas, wanda yake malami ne na kimiyyar siyasa, wato ko kuma political science a turance, a Jami'ar Kimiyya da Fasaha na Kwame Nkrumah. Mun gode masa kwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Na'am, to kar ku manta dai wannan shiri kungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim ne take ɗaukar nauyin kawo muku a duk rana irin ta yau, wato a daidai wannan lokaci. Kungiyar ICODES dai ta shahara ne a gudanar da aikin musulunci domin ci gaban al'ummar musulmai. Tana gina masallatayya, makarantu, rijiyoyi, tana kula da marayu da duk jihohi, wato daga duk jihohin kasar nan baki daya. Haka kuma take buga littattafai, musamman waɗanda shugaban kungiyar ya rubuta akan maudu'ai daban-daban. Ayyukan wannan kungiya ba su tsaya a nan Ghana kaɗai ba. Kungiyar tana gudanar da ayyuka a wasu ƙasashen Afirka ta Yamma, wato a ƙasashen Afirka ta Yamma, ƙasashe wato kamar Najeriya, Togo, Benin, Liberia, Mauritania, Gambia, Sierra Leone da dai sauransu. A hankali za mu dinga kawo muku ayyukan da ICODES ta gudanar a kowace ƙasa da ta gudanar da aikin a Afirka ta Yamma. Amma kafin nan za mu ci gaba da wato hirarmu saboda lokaci, mun riga kawo muku wa'annan ayyukan kaɗan-kaɗan a hankali insha Allah yayin da shiri ke tafiya. To a halin yanzu muna neman mu samu wato Sheikh Usman Bari, wanda yake kamar yadda na gabatar masani ne akan tarihi kuma marubuci ne. Ya rubuta littattafai da dama akan tarihi da addini. Ɗaya daga ciki shine kammalallen tarihin musulmai da addini a Ghana, wato Comprehensive History of Muslims and Religion in Ghana. Salamu alaikum. Muna ƙoƙarin mu samu Sheikh Bari insha Allah. Idan mun same shi za mu haɗa ku da shi, in ya so mu ci gaba da hira da shi insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Sheikh.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da warhaka.
Barka ka dai, Sheikh, mun gode kwarai da gaske da muka same ka daidai wannan lokaci.
Amma muna godiya da kiran ku.
Na'am. Sheikh, kamar dai yadda ka riga ka sani, a yau muna bikin cikar Gaza wato shekaru 59 da samun 'yancin kai. Wato musulmai mun ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen tarihin Ghana kafin independent. A duk inda al'umma take ana faduwa kuma ana tashi. Musulman Ghana a ina muka tashi, wato a bangarori daban-daban, sannan kuma a ina kuma muka faɗi bayan samun 'yancin kai? Sheikh, gare ka.
Ka ce wai musulmai ina muka tashi?
Eh, sannan na muka faɗi.
To yanzu na ji wato shi wannan magaba wanda ya gabatar da wannan shimfiɗa, wanda shi wannan malami na kimiyya da fasaha.
Na'am.
Wannan jami'a ka ya nuna maka ababa da dama, ba na son repeat waɗansu abubuwa da komai.
Eh, shi ɓangaren siyasa ne na shi.
A guje-guje ka ce musulmai ina aka tashi, ina aka kai, ina kuma aka faɗi. Idan za ka dubi hakikani gaskiya yadda dai wato zancen tarihin musulunci yake a nan ƙasar Ghana. Ka gane cewa su dama musulmi da sun ka zo nan sun zo sun kasu kashi uku ne. Akwai waɗanda musulmi wanda sun ka zo da aiki ne na wato kasuwanci, wanda ya zama to waɗannan fatake ne. Wannan sun zo tun kafin ma a yi tunanin cewa Turawa za su yi tunanin zuwa wannan ɓangare na Afirka. Akwai kuma da sun ka zo sun zo ne da da'awa, sun zo ne su yada addinin musulunci, ko da yake waɗannan fatake ko da yaushe suna tare da waɗannan malamai masu yada addinin musulunci. To akwai kuma waɗanda sun ka zo daga baya, wanda sun ka zo watakila saboda Turawan sun ka zo da su, ko kuma sun zo zamani ɗaya da Turawa.
To wayannan su muka dubi waɗannan fuskoki guda uku duka na musulmi, sai mu gani lalle kuwa musulmi a lokacin da sun ka zo da can, yadda na yi maka bayani, ba sun zo ne domin su zo su zauna ni dindindin ba, sun zo ne kawai na wucin gadi, za su zo ne su tafi, ba su haka ɗin ba. Saboda haka amma yadda shi tsarin rayuwa take da sauransu, wani abin mutum yakan zo a girshe ka da wani abin ya zama to ba shiryawa kai ma wannan abin ba. Wasu sun zo sun samu kansu a cikin ƙasar nan, sun zauna, sun tabbata, sun yi zuri'a da sauransu, amma asalin niyyansu ba haka abin da ya kawo su kenan ba, sun zo ne kawai na wucin gadi su koma. Ga irin wannan kuwa irin zama da za su yi, dole ne a yi wannan irin zama, wato ba zama ne na dindindin ba, wato na yada zango. Shi yasa ke ganin wato ana ce zango, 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 bi ma'ana dama sun zo ne kawai su yada zango, daga baya da bisani sai su tashi yi tafiyansu. To wannan irin shiri nasu ba za su yi shiri na zama na dindindin ba. Wa ko wayanda sun ka zo kuma na yada addini, to wayannan su kuma da suka zo na yada addini sun zo ne da zimman cewa suna son su ilmantar da mutane ne, su yada addinin musulunci da sauran. Lokacin da musamman sarauta na Sokoto na Usman Dan Fodiyo ya fidda malamai, to su ma sun zo irin haka ɗin nan. To waɗannan ba su kayyade za su zo su tafi ba, sun zo da su yada addinin musulunci, amma suna ganin kansu su baƙi ne. To daga bisani lokacin da Turawa sun ka zo da sojoji da ya zama to suka taimaka musu da komai, su Turawan su ma sun zo na niyyar cewa ai za wannan ƙasa tasu ce, za su mai da shi mallakan su, sannan kuma su yi kane kane, su yi wasu na mulkin mallaka, su ilmantar da mutane, su faɗakar da mutane da sauransu. Waɗannan kuma musulman su ma sun shiga cikin haka. To idan muka dubi su Turawan nan, su ne sun ka kawo mana ra'ayi da tunanin cewa ai akwai abin da ake ce masa siyasa. Wato ko da yake siyasa lugga ce ta Arabiya, amma akwai su Turawa da suke ce masa politics, wato sun kawo ne yadda ake gudanar da shugabci na ƙasa ko kuma lamarin ƙasa. To su wannan Turawa sun zo da wannan abin hakan nan. To haka su wannan musulmi a wayannan lokuta duka suna ganin cewa su dama ƙasan nan da suka zo da su da Turawan da komai sun zo ne kawai su zaman su. Za mu gani ga misali su lokacin da Turawa sun ka zo da soja lokacin yaƙin Asanti da sauransu, sun zo da mutane wurin sama da dubu wurin 7,000. Sun zo suka yi yaƙi ko ina da sauran saura, su ne suka saura suka zauna nan ƙasan Kumashi, suka saura har suka yada zango, suka kafa zangunan su da sauransu da sauran, suka zauna haka nuna wannan abu ya zama ƙasar su. Wasu kaɗan suka koma, saura kuma suka zauna daga nan. To lokacin da siyasa ya shigo nan ƙasar, wato wurin shekaru wurin 1940 zuwa ƙasa, to wannan lokacin su musulman kuma dole ne su ma suka kama watakila ga yadda ya kamata su, dole ne su shiga cikin al'amarin siyasa. To amma she ba a shirye suke ba, ba shirya mai shiga na siyasa ba. Ma'ana siyasa na bature za ka shige shi ne da ilimi na zamani, domin in ba ka da ilimi na zamani, wato ba yadda za ka shiga siyasa ka taka rawar gani yadda ya kamata, domin turanci ake yi kamar da shi wannan malami ya bayani, kuma wato ana bukatan rubuce-rubuce, ana bukatan kuma fahimta, ana bukatan kuma matsayi wanda ya zama to ya baka kai ma ka san abin da duniya cike tauyawa.
Sheikh, ina ganin da mun concentrate kan wato ɓangaren addini, tunda ya riga ba mu na siyasa.
Eh, to shi wannan ɓangaren addini, in ka dubi yadda nake ga baka ɗin nan, su ne dama malaman da sun ga sun zo za su wato za su shimida addini. Za ka wato galibi irin Hausa da ake yi a nan ƙasar Ghana gaba ɗaya sakwatanci ne. Abin da ya kama kamar ga nan ga can, canga da nanga da wanga da wance, to wayannan irin duka abu Hausa ce, amma na Sakkwatawa galibin da abin da yake. To malaman da suka shigo na addini da wannan Hausan suka zo mana da shi, ba da kananci ba ne, ba kuma na zazzanci ba ne, ba da ba ne, na Sakkwatawa ne, saboda su ne malamai. To wannan wurin kuma sun taka rawan gani ƙwarai ƙwarai da gaske, da yawan duka malaman, shugabannin malamai da muka gani wurin fuskan addini a nan ƙasa wanda sun kai riga suka ɗauki ragaman mulki, ragaman shugabci na addini da ilimi da komai, galibi da Katsinawa ne da Sakkwatawa. To su Katsinawan masu kansu a wannan lokacin sun zo ne ƙarƙashin tutan Sheikh Usman Dan Fodiyo, cewa Sakkwatawa ne aka suka yi rene su, kuma sun zo da wannan ƙarƙashin tuta, saboda haka sai suka yi abin nan, sun taka rawan gani ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma har ila yau akan wannan ainihi Amfani da sun ka kawo shi wannan ƙasan ke tafiya har yau har gobe kan wannan tafarki. Wato za ga wato malamai da an ka samu, abin da ya kama da Kumashi, da abin da ya kama da su ƙasan Fara, da abin da ya kama da ƙasan Accra da waɗansu ƙasashe wurare duka, da Tamale ma da sauransu duka, za ka ga wato waɗannan duka malamai ne asali wanda sun ka samu ta'asiri na ilimi na Sokoto da kuma na yare na Sokoto da kuma na fahimta na Sokoto, yadda addini ya tafi kenan. To ko alhamdulillah, ta wannan ɓangare sun taka rawan gani kwarai-kwarai da gaske. Duka malamai da an ka samu daga baya da sauransu duka, in ba su ne wanda suka zama malaman su ba ne kai tsaye, a'a, to sun zama almajiran almajiran su ne. Za ka gani kamar su Alhaji na Karce, Umar na Karce, za ga su Alhaji na Alasa na Salga, za ga su wa'annan malam, su Malam Mutawakkil da su kuma Malam Sallau, duka wa'annan su ne waɗanda suka actually wato riƙa ragamar shagabci na addinin Musulunci da ilimi na Musulunci da komai. Dukan su kuma sun zama almajirai ne na Sheikh Usman Dan Fodiyo, bi ma'ana ko na daula na Usman Dan Fodiyo, su ne suka yi wannan abin, kuma sun taka rawan gani sosai sosai. Shi yasa yare ma Hausa da ake yi a yau a ƙasar Ghana a yau, wannan yare na Sakkwatanci ne. Ya nuna maka lalle lalle kaɗan ne kawai na Katsinanci da ba a rasawa a nan da nan, amma duk da haka galibin abin da ya zamanto ana amfani da shi ta fuskan Hausa, ta fuskan fahimta, duka littattafai da aka karanta, duka waɗannan littattafai na malaman na ƙasashe na daula na Usmaniya, su ne suka kawo mana wannan abin. Amma muka duba kuma ɗan ɓangare ta yamma, za mu ga kamar wato kamar su Wangarawa kuma su ma sun shigo da nasu. To amma Wangarawa kuma fatakai ne, sun zai ne za su wuce, ba zama suka yi nan ba. Sabil da haka kuma galibi abin da sun ka kawo shine su ma sun kawo nasu ilimi na addini, amma na wani fuska daban, shine ilimi na sihiri, abin da ake ce kamar ilimin asrar, wato mai ma'ana rubuce-rubuce da kuma laye-laye da kuma guraye da sauran su ma aiki da suka yi, har ma suka yi wa'annan bajin ƙwallon su a wurare-wurare da yawa. A lokacin da wa'annan Wangarawan suka zo daga yamma, da suka zo da nasu ilimi da sauransu, za ka gani wato akwai wuri da ake baje kwalle, akan zauna ne a yana tallan layu a kasuwa. Za ka je ka ce kai kana son laya wanda zai hana na kamun maciji, sai a ce gashi ka saya. Kana son guru na faɗa, a ce gashi. Kana son guru abu kaza ka ce, a ce gashi. To duka haka ɗin nan su ma sun yi nasu wannan rawan, wato daga yamma kenan. Amma waɗanda sun ka fito daga gabas, su waɗannan malamai ne yan zaure, sun zauna sun karantar ne, kuma littattafai da suka karantar da shi, abin da ya kama su Lahadari, su Ashmawi, su Iziya da su Makama da kuma Tahrir da waɗannan littattafan nan duka, shine ainihin abin da sun ka shimfida a zaure kuma suka karantar da mutane. Kuma har yau da muke zance ɗin nan, in dai malamai ne na gargajiya muna maganar su a nan Ghana, in ba waɗanda sun ka tafi ƙasashen Laraba sun ka dawo ba, har yau har gobe waɗannan malaman nan kawai waɗannan littattafai da na gaya maka kansu ne suke dogaro. Kuma shine wannan kuma littattafan da suka karanta mana, galibi wannan littattafai ne waɗanda sun ka dogara bisa ga mazhabi na Imam Malik. To wannan mazhabi na Imam Malik su ma sun ɗauko shi da ƙasar Morocco, wanda zo da ƙasar Morocco ya shiga ƙasar Mauritania, ya shiga ƙasar Senegal, ya shiga abin da kuma Najeriya, su ma sun ka ɗauka duka wannan mazhabi ne na Maliki. Har ila yau har gobe littattafan da nake gaya maka, abin da ya kama su a Lahallare da su Ashmawi da su Iziya da su Makama da sauransu, duka wa'annan littattafai har su ma ko da yake ba su yi nisa ƙwarai ba saboda kwamin kwarewa wanda ya zamanto na mazhabin Maliki, kamar su Mudawwama da sauransu, ba su kai wannan wurare ba, amma sun taka rawan gani ƙwarai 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 ƙwarai, kuma sun nuna sun yada ilimi na addini gwargwado. Shine fahimta da muke da shi har yau har gobe. Wannan mazhabi na Maliki ne shine wanda ya zamanto wanda ya fi yaɗuwa, kuma kan shi na ake aiki. Kuma waɗannan littattafai da sun kashin fida har yau har gobe, waɗannan littattafan nan da su ake amfani yau har yau har gobe a cikin dai makarantunmu na gargajiya. Sai dai waɗanda sun ka fito ƙasashen Larabawa da suka je su ma suka kawo nasu wani salo daban, to wannan ba su irin wannan tafarki. Amma wancan na asali da nake gaya maka shine ya fi ƙarfi, kuma shine ya fi tushe, kuma shi kansa ake har yanzu.
Na'am Sheikh, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske da Sheikh, wato Sheikh Usman Bari kenan, wanda yake masanin tarihi kuma marubuci ne. Ya samu lokaci ya ɗauko mu ya ba mu wannan bayani game da Musulunci tun daga lokacin independent zuwa yau da kuma irin abubuwan da muka san. A halin yanzu muna ƙoƙarin mu samu wato Sarki Umar Baba Isa, insha Allah, wanda yake shine PRO na Majalisar Sarakunan Gargajiya, wato ko kuma na Musulmai ko na zangonninmu a jihar Greater Accra. Muna ƙoƙarin mu same shi. Idan mun same shi, za mu haɗa ku da shi.
Amma kafin lokacin nan, ga wani sanarwa ɗan kaɗan, wato shiri ne, wato bayan wannan shirin da ƙarfe 9:30, jama'a kar ku bar akwatunan rediyon ku. Akwai abokiyar aikin, wato Hafsat Kadir Ingili, za ta fara shiri, za ta fara gabatar da wani shiri mai suna Albishirin Ku Ma'aurata, inda za ta gayyaci, wato ko za ta kira, wato Imam Abdulrahman Yaƙi, wanda yake daga USA. Wannan shiri za a fara shi daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30, wato a duk ranar Lahadi kenan, rana irin ta yau, da ƙarfe 9:30 zuwa 10:30. Sunan shirin Albishirin Kuma Aurata, wanda Hafsat Kadir Ingili za ta gabatar. Har ila yau muna neman, wato ina jin mun samu wato Alhaji Umaru Baba Isa, wanda yake shine PRO na Majalisar Sarakunan Gargajiya na Greater Accra. Salamu alaikum, sarki.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai da ka samu lokaci a daidai wannan lokaci. Na'am. Sarki, kamar yadda ka sani, ana bikin cika shekarar Ghana 59 da samun 'yanci kai daga Turawa. Sarakunanmu na gargajiya, kun taka mana rawan gani, kuna tare da mu. Har ya zamana an samu wannan majalisa taku ta sarakunan gargajiya. Ko da yake ba a wani shekara aka kafa wannan majalisa, sannan kuma menene manufofinku, saboda jama'a mu karu da shi insha Allah a gurguje.
Farko dai, ita kansilin sarakai an kafa ta fiye da shekaru 30 da aka samu wannan ƙungiya, ana kiranta National Council of Muslim Chiefs. Da wannan suna ake yi. Wayannan manya da suka kafa su, yau da yawa sun koma lahira, kamar su Sarkin Yarwa, President Ibrahima, su Kadir English, Sarkin Jimala, dai ga su ne su manyan-manyan, Sarkin Gwanjawa, su ne waɗanda suka kafa wanga ƙungiya lokaci da ya wuce. Amma da tafiya ya tafiya, sai muga kamar ya kamata ya zama Council of Zongo Chiefs, domin ka zo zango yanzu hakan ga ka samu sarki, ba dukkan mutane shi za mu ce musulmai ba, akwai waɗanda ba musu da sauran shi. Muna ganin cikas cikin tafiyar da sha'ani. Kan wannan ne aka samu Council of Zongo Chiefs. Menene nufi wanga ƙungiya? Mu samu haɗaɗɗen ƙungiya, mu samu haɗin kai da sarakai, duk sarakai, yadda za mu yi mu tattauna sha'ani in ya zo a zango, ya za mu ci gaba da wannan sha'ani, huskan ilimi ne, huskan zaman lafiya ne da sauransu. Na samari ɗaya cikin kaɗan cikin ababa da muke tafiyar da shi kenan.
Na'am sarki, za ka duba kuna nan dai a lokacin da aka samu mulkin kai, insha Allah ina jin kuna nan kun gani, watakila kun ga yadda yanayin zangon mu yake a zamanin a lokacin. Idan ka kwatanta da zamanin nan da muke ciki a yanzu a lokacin, kana ganin mun samu ci gaba ko dai akwai muna nan dai yadda muke?
A ni dai ƙwarai a zango a ce mu ce alhamdulillah, domin kamin a samu independence, kowane gida da kyar kake samu wanda ke iya rubuta yana karantawa, sai dai a makaranta da sauransu. Sai sa a wannan lokaci in mutum ya yi dan school a wannan lokaci, sai zama kamar shine babban kalafin wannan unguwa. To alhamdulillah, yau kowane gida yanzu ka samu wanda ke da digiri na farko, na biyu a cikin zangonninmu. Kuma a ma'aikata da muke da su, da yawan mutane za a samu sace leburori ne, amma yau ba haka da sha'anin yake ba. An samu ci gaba a huskan police, a huskan soja, ma'aikata da yawa, abin da ya kama kasuwanci, zango sai mu ce alhamdulillah. In da zan ba da example, kamar nan Nima da muke da, daga Nima Roundabout har zuwa Krages ba ka samu wanda ke da wani shago. Amma to alhamdulillah, shago na musulmai akwai shago, amma waɗansu addinai ko ka ke riƙe da shi. Amma yau tun daga Nima Roundabout har zuwa yau, insha Allah ka samu mutane a cikin soja, mun samu mutane Major General, head of military academy da sauransu. Ba zai yi mun samu gaba mutumin zango ya zama acting governor Bank of Ghana, ga su da yawa. Sai mu ce alhamdulillah. Kuma ka duba standard of living before independence, yau bayan independence, sai mu ce alhamdulillah cikin ababa. Amma hawa yau ana ƙoƙari. Menene da abin da ke taimakawa wurin ci gaba shine batun ilimi. Da can saboda waɗansu challenges da yake ba a samu, to sai mu ce alhamdulillah. Idan ka je university ga yaran zango da ke cikin kowane university a ƙasar nan, Sai mu ce alhamdulillah. To gaba yana da kyau muka samu waɗannan yara suka samu ilimi, za a samu ci gaba. Na'am.
Na'am, sarki, a shekarar 2012 a wani congress da kuka hada, wato sarakunan zango, inda kuka gayyaci shugaban nan na yanzu, a lokacin yana mataimakin wato mukaddashin shugaban kasa, wato ya yi kira kan sarakunan, wato a saka, wato ya yi kira ga sarakunan gargajiya na ƙasan nan, wato idan za su yi wani taro ko kuma a majalisinsu a saka sarakunan gargajiyanmu na zangonninmu, ya zama na kuna cikin wannan abin. Ya a yanzu haka, shin kuna cikin wannan majalisa na sarakunan gargajiya, an sa shi cikin
in quotes? Shi shugaban kasa, wato lokacin da mataimakin shugaban kasa ne, yau shi ne shugaban kasan ga, ya buƙaci traditional council su yi ƙoƙari su accept zango chiefs cikin wannan tradition. Amma kamin wannan lokaci akwai sarakai na jiha da yawa da suke da kujeru cikin wannan traditional council. Kuma bayan shakin ga yanzu ka samu akwai halaka mai kyau tsakaninmu da waɗannan traditional council. Yasa kowane lokaci muna son mu samu hulɗa mai kyau tsakanin mu da su, yadda za mu samu ci gaba, domin ko me za mu yi tare da su, domin Ghana akwai constitution Ghana yana nuna ya ba da dama batun chieftaincy sa kuma su traditional councils da House of Chiefs da sauransu su ne waɗanda aka ba su wannan authority. Da mu kuma inda kake duka ka yi ƙoƙari ka shiga wannan fanni domin ya taimaka. Kamar yau muna ga traditional council mu da muke Accra nan, wasu traditional council in kai kana Nima ne, to shi da paramount chief ka shine sarkin Osu, because yadda ake kenan. To mun ka duba tsakanin sarakanmu da ke nan da traditional council Osu, da je ga mance ne, daga bayan ga shi aka promoting shi Osu ya zama paramountcy. To da zama paramountcy yanzu sai zama da kamar mun nan muna ƙarƙashin wannan wuri kenan. Ko me za a yanzu yana gayyata mu mu je, muna da shawara mu je mu ba su. Sai sa ina tsammani akwai wannan kuma da su sarakai da kuma ke wani jiya kuma suna ƙoƙari suna wannan kuma taro da muka yi nan tun abin ga ya taimaka ƙwarai, ya taimaka ƙwarai, domin abin da muke cewa shine shi ba mu dama muka tattara duk sarakai, muka haɗu sarakan da ke gane duka na zango, muka zo wuri ɗaya mu samu yadda za mu tafi da al'amarin mu, yadda za a samu ci gaba.
Mun gode ƙwarai da gaske, Sarki Umaru Baba Isa kenan, wanda yake shine mai hulɗa da jama'a ko PRO na Majalisar Sarakunan Gargajiya na Zango. A gurguje, a halin yanzu ina jin muna tare da Irbad Ibrahim, wanda yake shine wanda za mu kira na ƙarshe domin mu yi magana da shi akan tsaro na Ghana tsakanin 1957 bayan karɓar 'yancin kai zuwa yau. Ina muka tsaya, ina muka dosa, yaya tsaro yake? Muna ƙoƙarin mu samu Irbad, insha Allah idan mun same shi za mu haɗa ku da shi. Amma kafin mu same shi, cewa ƙungiyar ICODES dai kamar yadda kuka sani tana gudanar da ayyuka da dama a ƙasashen Afirka ta Yamma, haka kuma a nan cikin Ghana tana gudanar da ayyuka. A gurguje barin gaya muku masallatai da ICODES ta gina, wato gaba ɗaya a ƙasashen Afirka ta Yamma zuwa yau, wato ICODES ta gina masallatayya 1333, waɗannan waɗanda aka riga aka gama kuma aka buɗe, wanda yake ba akwai waɗanda ake ginawa a halin yanzu, wato waɗannan da ake ginawa ba sa cikin lissafin wannan 1333 nan. Haka kuma makarantu ko ajujuwa da ICODES ta gina, wato ta gina guda 171, su ma waɗannan da aka gina babu waɗanda ake aikinsu a halin yanzu, wato waɗannan waɗanda aka kammala ne aka riga aka buɗe. Rijiyoyi kuwa ICODES ta gina 3,385, wato 3,385. Yawwa, ina jin mun samu Irbad a kan layi. Salamu alaikum Irbad. Salamu alaikum Irbad Ibrahim.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai Malam Irbad da ka samu mana wannan lokaci. Kamar yadda ka sani Haji Irbad, a daidai wannan lokaci muna bikin cika shekaru 59. A zamanin Nkrumah bayan samun 'yancin kai mun ji cewa an jijjefa bom-bom, an kai ma Nkrumah hari daban kala daban-daban daban-daban. A halin yanzu zancen bom a Ghana insha Allah babu.
Yaya lamarin tsaro yake tun daga lokacin zuwa yau?
Kaye ka kasa post-colonial era a kashi uku. Shine na farko, bayan an samu inci 57, shekara taran da Nkrumah ya yi. Daga 1966 da aka yi juyin mulki har 1991, an samu hukumomi ko kuwa gwamnatoci da yawa na soja. Hilla Limann ya zo dai jim kadan aka koma PNDC. So shi era na biyu kenan from shi 66 nan zuwa 91. Kuma shanin tsaro kuma kashi na uku na karshe shine 1992, bayan mun rungumi demokratiya, multi-party system, ana iya jefa kuri'a a zabi wanda aka ga dama har wanga lokaci 2016. Lokacin Nkrumah da wani sashi da shi yanki na biyun, an samu Cold War. Kasan Amurka da USSR ko Soviet Union, wanda ake kiranta yau Russian Federation, shi suna gwagwarmaya na samun tasiri karkaran Afirka. So shi har wa yau kaji mutane na faɗi wai the classified CIA documents na gwadawa kamar wasiku na CIA na gwadawa kamar hannun Amurka na cikin juyin mulkin da aka yi da Nkrumah. Amma kasa Amurka dai ba ta fito fincin ta gaya kamar ga wani responsibility da ta ɗauka kan juyin mulkin nashi ba. Saboda shi in ka ji Kulungungu da sauransu wannan lokaci duka, saboda gwagwarmayan da ke nan tsakanin East and West kenan, Cold War, Amurka da Soviet Union. Amma bayan lokacin Nkrumah, hukuma na ko kuwa gwamnati na soja da aka gani, Busia ya zo briefly, ga su wayannan mutane, National Redemption Council da Supreme Council da sauransu dai, har aka zo aka kai lokacin PNDC. Wannan lokaci gaskiya wurin shanin tsaro a cikin gida ce babu. Mutane wasu kakanninmu wasu ma bulalin da aka yi ma mutane bainar jama'a lokacin Kalabule, a shigo ma mutane wuri a doki ƙarfin tuwo ana karɓan abin da suka je suka wahala suka yi zufa suka samu da sauransu. So shi second part ko group da nake faɗin nan in terms of security, ko da ke wannan lokaci ba mu ga wulga ba ma ba mai ba kamar lokacin Nkrumah na Kulungungu. An samu firing squad, ana kashe mutane kamar kaji. Haka kuma wanda ke nan cikin gida suke zamne, mutanen Ghana ba su da zaman lafiya, ba freedom of expression. Abin da ka rubuta cikin jarida ya zargi wani shugaba, da dare kai da iyalin nan za zuwa jaka da sauransu. So shi in terms of internal security na kasan Ghana, second part da na ambacin ga shine the least level of security da muke da. Amma from 92 har wanga lokaci, ban da serial killing da muka gani gabanin jefa kuri'a na 2000. Shi dai kuma after 2000 batun cocaine smuggling ya mana yawa, human trafficking da sauransu. Har dai 2009 dai zartuttukan Boko Haram da shanin ta'addanci da sauransu kuma suka zama matsala ne, ba nan mu Ghana kawai ba, karkaran West Africa baki ɗaya. So shin ka ajiye on those levels, na ce kamar yau in terms of internal security Ghana ta yi okay, better than the other two levels da muka taba samu da aka samu independence.
Na mare ajiyar ba, bari mu komo cikin zangonninmu. Za ka samu cewa a halin yanzu matsalar da duniya ke fama da shi ne batun ta'addanci. Ƙasashe da ke makwabta, an samu ƙasashe da aka samu ta'addanci, ana yaƙin ta'addanci, akwai Boko Haram, akwai wanda aka yi a Mali, akwai harin da aka kai, hare-hare daban-daban. To idan ka shigo zangonninmu kuma da waɗansu unguwanni na Ghana, za ka samu akwai ƙungiyoyi kamar volunteer da ake yi, wato Neighborhood Watch. A kuma shi akwai inda suka yi ƙoƙari suka kama waɗansu wato makamai da aka samu. Shin a ganin ka wani shawara za ka bayar idan ka ga cewa suna da amfani, wani shawara za ka bayar game da su da za su taimaka wajen kawo tsaro a cikin ƙasar nan?
Lokuta da yawa an yi batun matasa da ke unguwa su ba da tsaro ko su provide security. Ya kamata a yi la'akari kaɗan. Shine in ka ga Najeriya suna da
JTF.
JTF, Joint Task Force.
Amma ka kashe-kashen da Boko Haram suka yi ma wasunsu domin ba su da makamai. Sannan kuma inda kuma matashi ka ba shi inci, wani lokaci in ba ka regulate, ka monitor ayyukan shi ba, sai ka ga ana ƙetare iyaka. Nan gano daga Eastern Region ga mun samu labari wani lokaci wai 'yan wayenmu no sun ajiye takunkumi cewa in wani ƙarfe wani lokaci ya kai an ga mace ta fito yawo, ya kamata a discipline ta. Har an je an kama wata ma kamar an shaɗe ta. Magana ya fito kamar zangonninmu yanzu an kafa Taliban ko Boko Haram da sauran. So shi ya kamata a kiyaye, amma dai da yi shi in the spirit of cikar da complement activities na security forces, kuma a yi shi da kyau, ina ga babu matsala, domin kaga Ghana Police Force adadin su kadan ne suka fi 30,000, population namu 25 million. So shi ya yi wuya mutane 30,000 za su ba da tsaro ma mutane miliyan 25. So shi ni da kai duka muna da wani daur ko role da ya kamata mu play. So shi in dai matasan Nima, matasan Mamobi, matasan Shukura, matasan Zango sun ce za su taimaka su ba da nasu gudunmuwa, in dai an yi shi in collaboration with the police, a kuma yi shi da kyau, ana respect human rights mutane da sauransu da privacy mutane, na ga ba wani laifi a ciki.
Mun gode ƙwarai da gaske, Haji Irbad Ibrahim kenan, wanda yake masani ne akan tsaro da kuma haka kuma yana ba da gudunmuwa, yana fashin baki akan siyasa. Mun gode ƙwarai da gaske da ya samu lokaci ya ba mu wannan ilimi. Kuma a kan shi ne wato lokacinmu ya kai da za mu tattara ina mu ina mu mu koma gida insha Allahu. Sai in ce a madadin wato shi producer na Fahad Adam da kuma Enam wanda ya kula min da na'ura. Amma kafin in rufe wannan shiri, ina ƙara tuna muku cewa akwai shirin Albishirin Ma'aurata wanda yake Hafsat Kadir English za ta fara gabatarwa nan da 'yan mintuna kaɗan, wato nan da minti 30 za ta fara, ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10, inda Imam Abdulrahman Zaki ko kuma Imam Abdulrahman Yaƙi wanda yake ƙasar Amerika zai zama bakonta. Za su ilmantar da mu game da yadda za a zauna da ma'aurata. Ni ne Idris Abdullah Bako nake cewa salamu alaikum.